Kar Alhaji yi ma kansa garari. Duk lokacin da yake da hali da zarafi da dama, babu cunkoson da zai hana shi, to ya zo masallacin harami ya sallah, shi ke da ninkin 100,000. Amma abin da bai da kokonto, bai da shakka, shine cewa ko da sauran masallatan cikin Makka da na cikin hotels da gidajen mutane Makka da masaukansu, ko da ba su da ninki 100, to suna da ƙarin falala, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fifita wato sallah a cikin haramin.
Jama'a, barka da wannan lokaci. A yanzu haka muna tare da babban malami Farfesa Mansur Sokoto. Malam, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tambayar da alhazai da dama suke da ita ita ce, shin duka garin Makka harami ne? Ma'ana, idan mutum ya yi sallah a masallacin otal ɗin da yake ba tare da ya zo Masjidil Haram ba inda ɗakin Ka'aba yake, zai samu ladan 100,000 nan ko kuwa dai akwai bambanci?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To, abin da ya wajaba Alhaji ya sani dai cewa bayan da ya baro gida ya iso ƙasa mai tsarki, ya riga ya shiga wani hurumi mai girma, mai alfarma kuma mai daraja. Idan Alhaji ya fara zuwa Madina, to zai fara da masallacin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya assasa shi da hannunsa, kuma ya ce shi ne ƙarshen masallatai, ma'ana shi ne ƙarshen masallatan da annabawa suka kafa. Idan ya zo Makka kuma, ya zo masallacin Allah, wanda shi ne na farko a tarihin ɗan adam da aka gina da sunan bautar Allah. Wanda Allah ta'ala yake cewa: inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wuri na farko da aka gina domin bautar Allah shine wanda yake a Bakka, sunan Makka na asali kenan na farko Bakka. Allah ya ce masa mubarakan wa hudan lil alamin. Mai albarka ne kuma tafarkin shari'a ne ga talikai. Fihi ayatun bayyinat, a cikinsa akwai alamomin da ake gani ga fili, maqamu Ibrahim. A cikinsa akwai wuraren tsayin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Zaka ga wurin da ya tsaya ya gina Ka'aba, zaka ga wurin da wato ainihin ya yi sallah, zaka ga wurin da ya ɗawafi, har zuwa ga sauran ibadodi. To, a lokacin da mutum yake Madina, hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa salatu fi masjidi hadha khairun min mi'ati min alfi salatin fi ma siwahu min al-masajid illa al-masjid al-haram. Wa salatu fi al-masjid al-haram afdalu min mi'ati salatin fi masjidi hadha. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah a wannan masallaci nawa ta fi daraja akan sallah 1000 a ko'ina ne, in ba al-masjidul haram ba, masallacin Makka kenan. Sallah a masallacin Makka ta fi sallah a masallaci na sau 100 ko fiye da sau 100. Kenan sallah a Madina a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi sallah 1000 a ko'ina. Wannan abu ne muttafaqun alaihi, duk malamai sun yarda da wannan. To, idan aka zo Makka, sallah a masallacin Makka ta fi sallah a masallacin Annabi sau 100. Kenan ta fi sallah 100,000 a wasu gurare wanda ba Madina ba. To, nan ne malamai suke ƙarin junan su sani. Shin Masjidul Haram ɗin nan ana nufin shi wannan masallacin na Ka'aba? Fassara bakwai malamai suka bayar. Akwai masu cewa ita Ka'aba kawai ake nufi, akwai masu cewa Ka'aba da Hijir, akwai masu cewa shi masallacin na Ka'aba, akwai masu cewa a'a, garin Makka, akwai masu cewa a'a, garin Makka da Arafa, akwai masu cewa a'a, haramin gabaki ɗayansa wanda yake yana da boundary, yana da iyakoki masu yawa. To, cikin wannan zantuttuka guda biyu su suke da ƙarfi. Na farko shine cewa shi masallacin Ka'aba ake nufi, saboda akwai hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito daga Ummu Salama, tana cewa ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sallah a masallacin Ka'aba ya fi sallah a masallacin sa sau 100. Kaga kenan masallacin Ka'aba ya nuna shi wannan masallacin dai Masjidul Haram wanda su dai sai yake jagoranci, yake ba da sallah da sauran limamai. To, a wannan fahimta kenan sauran masallatai na garin Makka ba su da wannan fifikon. Ra'ayi na biyu mai bi masa ga ƙarfi shine ra'ayin da ya ce a'a, gaba ɗayan haramin Makka, ma'ana ba masallacin ɗaya ba, har da masallatan cikin garin Makka, har da gidajen Makka, har da hotels hotels na Makka, kai har abin da ya wuce Makka. Duk da yake yanzu akwai wani ɓangaren Makka da ba cikin harami. In ka tasan hanyar Madina da ka je Masjid Aisha, ka kai ƙarshen harami, amma baka fita Makka ba.
Amma in ka tasamma Jidda za ka fita Makka ba ka kai ƙarshen harami ba. Za ka ga masu motoci irin lokacin magariba suna parking, suna sallah kafin su fita harami. To wannan ra'ayin shi kuma cewa harami gaba ɗaya shi ke da wannan ninki 100,000 shi yana da ƙarfi sosai. Saboda me? Saboda dalilai da dama. Mafi ƙarfinsu shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake Hudaybiya. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, ita Hudaybiya unguwa ce babba, rabin ta cikin harami yake, rabin ta ba cikin harami ba. Annabi sallallahu alaihi ya sauka wajen harami, amma in lokacin sallah yayi sai ya gangaro ya shigo cikin harami ya sallah. Wannan ya nuna me? Ya nuna ɗayan biyu. Ko dai harami yana da ƙarin falala, ko kuma harami yana da wancan ninkin 100,000. To duka malamai sun faɗa. Don haka a da ina fatawa cewa alhazai duk su yi zaman su a hotels ɗinsu. Saboda wannan ra'ayin na biyu na fi ƙarfafa shi. Amma daga bisani bayan ci gaban bincike ina ganin ra'ayin nan na farko shi ma yana da ƙarfi sosai. Saboda haka kar Alhaji yi ma kansa garari. Duk lokacin da yake da hali da zarafi da dama, babu cunkoson da zai hana shi, to ya zo masallacin harami ya yi sallah, shi ke da ninkin 100,000. Amma abin da bai da kokonto, bai da shakka shine cewa ko da sauran masallatan cikin Makka da na cikin hotels da gidajen mutane Makka da masaukansu, ko da ba su da ninki 100, to suna da ƙarin falala, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fifita wato sallah a cikin haramin. To wannan dai a taƙaice shine bayani, ilimi yana gurin Ubangiji.
To Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amma dai a tambayar da na san Alhaji zai iya ita ce kamar masallacin harami, saboda cunkoson jama'a wani lokacin ko da addu'a mutum zai yi bai iya tsayawa ya yi ta cikin nutsuwa haka saboda turereniya da ake, musamman in ka ce sai ka je kusa da Ka'aba. La'akari da wannan, duk da haka malam zai ba da shawara mutum ya ƙoƙarta ya zo masallacin haramin maimakon ya na hotel ɗinsa?
Eh, bayanin da ya kamata mu yi a nan shine cewa masallacin nan fa yana da girma sosai. Ba kuma dole sai tsohon masallaci ba. Idan ya faɗaɗa ma masallacin ne, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa masallacin manzon Allah in ya kai Dimashq, in ya yi ta tafiya har ya fita Saudi Arabia ya kai Syria, shi dai masallacin Annabi ne. To haka masallacin Makka. Akwai tausi'a babba wadda ake kira tausi'a ta Abdallah. Tana daga ɓangaren arewa ga masallacin. Kamar misali wanda ke zuwa daga Jidda tana hannun hagunsa. Wanda yake fitowa daga inda mahiyan alhazanmu suke yanzu Misfala, to sai ya zo Darut Tauhid sai ya fuskance ta. Idan ka shiga nan komi yawan jama'a akwai wurin zama. Saboda haka mutum ya nemi wuri mai natsuwa, kar ya tsaya inda wuri ya cushe. Shi yasa za ka ga jami'ai suna ta ƙoƙari suna tura mutane su tafi inda adda sauƙi. Don haka in har mutum ya zo ya nemi wurin da adda sauƙi. Amma duk da haka kamar yadda muke cewa wanda suke da rauni da tsofaffi da marasa lafiya da wanda ba su da wato ƙwarin da wani ma baya da lafiyar zuciya, wani yana da hawan jini, idan ya doguwar tafiya irin wannan ko ya sauka duwatsu ya hau zai sa matsala. Irin wannan su yi sallar su a masaukansu, lallai akwai ƙarin falala ko da bata kai waccan 100,000 ba.
Yanzu kenan malam da wannan fatawa malam ya janye waccan fatawar da ya ta cewa a baya idan mutum ya yi sallah a masallacin otal ɗinsa a Makka zai iya samun 100,000, lada 100,000 ɗin nan.
Ba zan ce janyewa ba. Shi ilimi kogi ne, faɗi ne da shi, kullum ana ƙara bincike, ana ƙara nazari. Har yanzu ina ganin wannan ra'ayoyin biyu cikin ra'ayoyi guda bakwai su ne mafi ƙarfi. Ra'ayin da ya fi kowane rauni shine wanda ya ce ita Ka'aba ɗin kanta, ma'ana sai wanda ya shiga cikin Ka'aba ya yi sallah. Ra'ayi mafi ƙarfi shine wanda ya ce masallacin na Ka'aba gaba ɗaya. Mai bi masa shine ra'ayin da ya ce duk harami gaba ɗaya. To kaga ba janye waccan fatawar ne ba. Daman fatawoyi ne na malamai. Iyakar mu mu ɗaliban ilimi musamman na baya-baya mu ce muna ganin wannan ya fi ƙarfin hujja ko wannan. To a da ina rinjayar da na farko, yanzu ina rinjayar da na biyu, amma dukansu biyun masu ƙarfi ne. Kuma falalar Allah faɗi gare ta, yawa gare ta. Muna fatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ninkin ba ninkin ko da a cikin Makka muke.
A ƙarshe me za a yi a kwaɗaitar da waɗanda suke a gida ba su zo Makka ba su zo Madina domin su zo su kwashi wannan ladan na sallah 1,000 a Madina da 100,000 a Makka?
Ai gaskiyar magana, duk mutumin da Allah ya bashi hali da zarafin zuwa bai zo ba, hasararre na ƙarshe kenan. Shi yasa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila, sai ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Allah ya wajabta ma kowa ya zo hajji. Allah ya ce wanda ya kafirce, kaga kalmar tana da nauyi sosai. Wato wanda ya ƙi ya ce shi ba zai zo ba, to Allah ya wadatu daga talakai, ko ya zo ko kar ya zo ruwansa, shi ya yi hasara. So za ka ga duk mutumin da Allah ya bashi iko ya ɗanɗana zuwa, To fa baya da kwanciyar hankali kamar ya zo. To bale mun je lahira, kaga abin da ake samu. Yanzu ka duba, muna maganan a Madina ninki 1000. Ma'ana sai ka kwana 1000 kana sallah a garinku sannan ka cimma ladan wanda ya sallah kwana guda a Madina. Sai ka yi wato kwana miliyan 1, wanda rayuwarka duk bata kwana miliyan. Ka yi miliyan 1 sannan ka yi misali wanda ya yi kwana 1000 a Madina. To idan ka zo Madina, Makka ita sau 100. It means wato sallar ka ta kwana 100,000. Kwana 100,000 fa, kwana 365 su ne fa, su ne shekara. To ka yi kwana 100,000, wato sama da shekara, duk dai rayuwarka gaba ɗaya. Amma sallar kwana guda a Makka ta fita. To wace irin hasara tafi wanda yake da damar zuwa bai zo ba? Don haka mutane su yi tattali don zuwa aikin hajji, su yi tattali don ziyarar ɗakin Allah. Abin da ƙasashe da dama ke shi ne saving. Za ka isko ma'aikaci tun da an ɗauke shi aiki shekara ɗaya, biyu, uku, sai ya fara yadda ake saving kuɗin retire, ana kiran su pension ko da gratuity ko? Sai ya fara tara kuɗin aikin hajji.
Ana ajiyewa.
Yanzu kaga mutanen Pakistan, mutanen Indonesia, mutanen India, mutanen ƙasashe daban-daban, za ka ga mutum ya tsufa sosai, zai gaya maka tun yana matashi yake saving. To ya kamata mu fara saving. Muna jin bankuna kamar Jaiz suna da wannan tsarin, kuma mun saba dai da adashe da sauransu, ko kuma ka yi wani investment, misali noma ko kiwo, ko ka ajiye fili idan darajarsa ta kai ta zuwa Makka. Mutum da ya ƙoƙari ya tanadi duk yadda zai zo zai iya zo, kuma haɗa da roƙon Allah, domin Makka kiran Allah ne. Idan Allah ya nufe ka da zuwa, wani lokaci kwatsam ma, wani ma sai da jirgi na huɗu na garinsu ya tashi, kwatsam Allah ya kawo wanda ya biya masa, kuma da shi aka yi hajji. So a ya roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda bai samu zuwa bai roƙi Allah, Allah ya ba shi ikon tahowa.
To Allah ya ƙara ma malam lafiya. DCL Hausa tana godiya sosai.
To ni ma na gode.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.